To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Jamila Haruna Kele, 'yar amanar Kele, founder chairperson ta shahararriyar ƙungiyar nan ta addinin Musulunci mai suna Jama'atul Ansarul Aitam Management Committee Cooperative, wadda ke gudanar da ayyukanta a ƙarƙashin uwar gidan mai girma gwamna, Hajiya Zainab Nasara Nasir Idris Kauran Gwandu. To, alhamdulillahi, a gaskiya ina jin daɗi ganin yadda IMS Online TV ke gudanar da ayyukanta. Kuma gidan TV ne wanda yake ƙoƙarin zaƙalo gaskiya domin ya bayyana ta, sannan kuma suna jajircewa ga dukkanin ayyukansu. Sannan al'umma da dama suna jin daɗi game da yadda suke gudanar da ayyukansu. Da ƙarshe dai, a koda yaushe ina musu fatan Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ya kuma yi musu jagora ga dukkanin lamuransu, ya ba su kariya a duk inda za su shiga.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.